نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu ranar Talata 18 ga watan Ramadan shekara 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 18 ga watan Maris shekara 2025. Kafin mu fara tafsiri da sauran ayyuka, akwai wata baiwa Allah farkon Ramadan ta ba da naira 500,000 domin a je gidan yari a 'yanta mutane daga wannan kunci. To alhamdulillah, nan take na ga Malam Mahdi Shehu, tunda ya sha fitar da mutane ya san yadda ake yi, na damƙa mishi kuɗin. To alhamdulillah, gashi yanzu an fitar da mutane biyar samari matasa. Ita baiwa Allah da kuma ku ji. Sannan kuma ya ce ya ga abubuwa da yawa cikin wannan kurkuku wanda yake in mu ƙara maganar fiƙihu ko da minti 2 a bashi ya yi ma mutane bayani yadda za mu iya haɗa ƙarfinmu da yawan mu ga mun taimaka wa bayan Allah. Sannan ga wata baiwa Allah ta ba da 3,000 an ba marayu. Allah ya saka mata da alheri. Duk da haka kuma mun tashi da labarin cewa ƙasar Isra'il ta sake kai mugun hari a ƙasar Falastin, ta kashe mutum wajen 400. Kuma Amerika ita ma ta kai hari ƙasar Yemen. To gashe halin da muke ciki, yaran da ƙananan yara da mata kamar da yadda ta saba. Daman Allah ya sha gaya mana ba sa riƙe alkawali. Duk wanda ya yi alkawali da Yahudu to ya yi aikin banza. Me maganin wannan abun shine kowa a ɓangaren shi ya yi abin da zai iya. Mu abin da za mu iya wannan ɓangaren namu, daman abu biyu suka dogara da shi sun samu wani taimako da Allah ya ce duribat alaihimuz zilla, duribat alaihimuz zillatu aina ma thiqfu illa bihablin min Allah wa hablin minan nas wa ba'u bi ghadabin min Allah. In kaga suna tabuka wani abu ɗayan biyu, ko wani taimako ne daga Allah ko daga mutane. Yahudu sun yi kane-kane a duniya, sun ji sun shige cikin Turawa da suka ga Turawa na tasowa da ƙarfi, ko da yake addinin su ba ɗaya ba, suna amfani da Turawa, su kuma Turawa suna son mulkin mallaka. Saboda haka sai suna taimakekeniya, wannan su jima musulmi, wayannan kuma su yi mulkin mallaka. To kai musulmi fa, kai musulmi me kake yi? Allah ya gaya mana wallazina kafaru ba'duhum awliya ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wayanda suka kafirta da Allah da manzannin shi, sashen su abokan sashe ne. In ba ku yi haka ba kuma to za a samu fitina babba a cikin duniya da fasadi mai girma. A wannan lokaci da suke kaima musulmai hari suna kashe ɗaruruwa, a lokacin ne kuma wasu ɓangaren musulmai wanda Allah ya wadata su ya ba su kuɗi, a lokacin ne suke miƙa miliyoyin, biliyoyin, tiriliyoyin kuɗi zuwa wannan ƙasa azzaluma.
Sannan kuma kaji malamanmu sun yi tsit, ba mai magana. Ba ma haka ba, yanzu ka duba mutanen da ke zuwa umra, ba an ce umra ba ta da kyau ba, al'umratu ila al'umra kafaratun lima bainahuma. Umra na da kyau, amma me akwai abin da ya fita kyau, akwai abin da ya fita lada, in dai lada Allah ke so, shine jihad fi sabilillah. An tambaye annabi ma ya'dilu jihad, me zai daidai jihad? Annabi ya ce la tastati'unahu, ba ku iya ba. Yace shin in mutum ya fita jihadi, ɗayan ku zai iya ci gaba da ita sallah, ita sallah baya hutawa, ita azumi kowace rana bai hutawa, dare da rana yana sallah har sai mai jihadi ya dawo? Suka ce bai. Ya ce to falalar jihadi kenan akan sallah, falalar jihadi kenan akan azumi da ibada. Tunda yanzu ana yaƙin al'umman nan, ya kamata kowa yi abin da zai iya. Mu abin da za mu yi a ƙasar nan shine, inda za mu iya, na ɗaya, haɗuwa da ƙarfin siyasa mu kori Isra'il da ƙasar nan, shine za mu iya a yanke jekadanci da Isra'il. Domin wallahi da wata ƙasa ce ta musulmi take irin wannan zalunci ga wayanda yake ba musulmi ba, da wannan ƙasar nan an yanke jekadanci da mu. Ya ishe kama wani daga cikin shugabannin Kirista ya je Congress na America, Congress, yake gaya musu cewa ana cin zalin wayanda ba musulmi ba ƙasar nan Najeriya, har yasa aka yi ma Najeriya takunkumin abubuwa da yawa. Alhali ko ba wai cin zalin wani ake yi ba, faɗa ne kawai na ƙabilanci, wanda mun gani abin da ke faruwa a Southern Kaduna shi ke faruwa a Zamfara, shi ke faruwa a Katsina tsakanin ma musulmi. Kuma muna godiya gwamnati ta karkato da hankalinta na ganin an zauna lafiya, an kulle wannan babi. To amma me ya za a yi suna irin wannan ta'asa a cikin duniya, wai mu ce wai a'a mu ba mu da iko? Muna da iko mu yanke jekadanci da su, mu daina taimakon su na maganan tattalin arzikin ƙasa, mu yi gaggawa mu shiga wannan ƙawance da aka ce za a yi sabo na tattalin arzikin duniya, BRICS. Mu yi sauri mu rabu da wayan nan turawan yamma, ba sa son mu ko kaɗan. In kaga sun kusance mu, suna son dukiyarmu ne. In ba haka ba, duk wani fasadi da kake gani a cikin ƙasa, har dai ƙasar nan tamu ta Afirka, da hannunsu. Saboda haka ba abun mamaki ba ne za ku ga mutanen Sahel, wato tun daga Senegal, daga Mali, Burkina Faso, hannun ƙasar Nijar, sun gane dai an cuce su, su da kansu suka ce Faransa ki kwashi kayanki ki fita. Domin ba Ingila a nan, sai dai je kadanci. To in Ingila za ta taimaka, to ita ma mu yi mata abin da mutanen can suka yi ma Faransa. In Amerika tana taimakawa, mu yi mata abin da aka yi ma Faransa a ƙasar nan. Sannan Isra'il kan ba magana, ya zama wajibi duk mai magana a ji, daga profesa ne, malami ne, ɗan siyasa ne, dukkan mu ga baki ɗaya baki ɗaya mu ce a fitar da ƙasar Isra'il da ƙasar Najeriya. In ba mu yi haka ba, wallahi muna da hannu cikin kashe wayannan mutane. Kuma malamai ku bar musu musu akan tsohon subject, tsohon abu an dandale shi gashi nan cikin littattafai kuna musu, shine nuna maka bari da shiru kawai. To matan al-ashmawi, yau tambayar da za mu yi, muna babu fara'idul wudu. Babu fara'idul wudu ko? Jiya mun yi abubuwan guda bakwai. To yau aka ce wa amma sunanul wudu fa thamaniya. Sunnoni na alwala guda takwas ne. Ghaslul yadaini awwalan ila alku'ain. Farko wanke hannaye tun farkon alwala, ka wanke hannu zuwa wuyan hannu. Wal madmadatu wal istinshaq, kuskure baki Da shaƙar ruwa, wal istinthar, da fyace ruwa. Wa huwa jazzu ma'in min al-anf, wato istinshaq shine jan ruwa zuwa cikin hanci. Wa raddu masil ras, da dawo da shafan kai zuwa farilla, dawowa sunna. Wa masul udhnain, da kuma shafa kunnuwa guda biyu, zahiruhuma wa batinuhuma, bayan su da cikin su. Wa tajdidul ma'i lahuma, haka nan kuma sabunta ruwa don shafan kunne shi ma yana cikin sunna. Na rage ɗaya, na takwas, me shi? Eh, sa baki muje. A alfawar, jiya mun yi maganan alfawar koko almuwala, duk ɗaya suke a shi. A'a, shikenan, ka wani gaggautawa kuma gaggauta ka bashi. Eh, an faɗa na ce wata jidul ma'ilahuma, sabunta ruwa don kunne guda biyu. Eh, lahuma, me lahuma? Su biyu. Oh, tartibu fara'idul wudu, ya wat a bashi. Jeranta, jerinta farillan alwallan, jerintawan sunna ne ba farilla ba. Domin ko in ka mance da wanke wani gaba, ka je wani gaba, za ka iya dawowa ka wanke da wanda yake. In ba haka ba, inda ya zama farilla shi ma da sai ka sake alwala. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu shirya. To, tafaddal ya shek. Oh, a tsaya to. Bismillah, Malam Nasir, kawo microphone. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ranar 8 ga watan Ramadan, wata baiwa Allah ta aiko da kuɗi naira 500,000 domin a je a wata mutane wanda suke tsare a gidan gyaran hali. Malam ya nuna wannan kuɗi. Ni kuma na yi jagoranci na zuwa fitar da mutane a nan gidan gyaran hali na Kaduna Prison. Yau ɗin nan mun fitar da mutane guda biyar a sanadiyyar wannan kuɗi. An biya diya, an biya tara, amma ga sako da kuɗi. Wallahi mutane suna cikin kunci a cikin. Daga cikin wani abu fitar yau, wani yaro ne aka ba naira 150,000 ya kasuwanci suka lalace. Wanda ya ba da kuɗi ya kasa haƙura. Tun da aka kai shi ba a ƙara kai shi kotu ba. Sannan yana nan prison ko wata mutu bai yi. Sannan yanzu akwai mutane za ka samu ta shekara 10, shekara 11, shekara 12 ana jiran shari'a ne ma a cikin kuma ba su da lauya, kuma ba mai jagoranci, ga yunwa, ga cututtuka, wallahi ga tashin hankali na su, kuma kayan su ba sa sallah. Wallahi muna kira da kuma mutum dan girman Allah cikin wannan watan mai daraja, duk abin za ka iya ba da Allah ka kawo mana mu sake koma mu ga mutane da za mu iya samun yanci. Kafin Ramadan nan na fitar da mutum 89.
Allahu akbar.
Dan Allah dan Allah ku je ba yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Allah ya saka maka da alheri. To alhamdulillah. To tafaddal ya Sheikh. To, har yanzu dai sura tana magana game da Wato abin da ya faru tsakanin Musa alaihi salam da Fir'auna. Jiya mun magana akan cewa Allah gaya muna minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. A cikin wannan ƙasa duniya, daga ita ne aka halitta mu, wato bani Adam da duk dabbobi da ke ciki. Sannan kuma wa fiha nu'idukum, kuma wurinta ne za, cikinta ne za a komar da mu domin a buɗe mutane a binne su. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma daga wannan duniya ne kuma Allah zai sake fitar da mu mutane da rai. To wannan duniya kuma kafin a zo hisabi akwai abin da Allah zai mata, kamar yadda Allah ya gaya mana a surat Ibrahim wanda mun karanta shi, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Wato a yinin da Allah zai musanya ya canja wannan ƙasa ba wannan ba, haka nan was samawat, ita ma sammai su ma Allah zai canja su. Wato ko da yake a ƙasan nan ne, amma kuma Allah zai wani canji na wannan ƙasa, kamar yadda zo kuma a hadith Abdullah bin Mas'ud ya ce ardun bayda ka'annaha fidda. Allah zai mai da wannan ƙasa farafet kamar dai ga ta azurfa, lam yusfak fiha damun haramun, wanda yake ba a yi wani laifi na zubar da jini ba, wa lam yu'mal fiha bi ma'siya, kuma ba a yi wani laifi akan ta ba. A irin wannan ƙasa ne Allah zai fitar da mutane. Mun san kuma Allah ya ce zai naɗe sama, yawma natwi as-samaa ka tayyi as-sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Allah ya ce zai naɗe sama kamar yadda ake naɗe takaddar littattafai, domin da littattafai naɗe su ake yi. To haka Allah zai naɗe sama gaba ɗaya da abin da ke cikinta. Kuma Allah ya gaya muna suratul Zumar, wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wato mutane ba su iya kaddara ko ba su kaddara Allah ya kadarin yanda yake. Ƙasan nan gaba ɗaya qabdatu dan abin nan ne, dan kashi ce ranar tashin kiyama. Kuma sammai guda bakwai matwiyat, Allah zai naɗe su bi yaminihi da daman shi. Tsarki ya tabbata gare shi, kuma ya ɗaukaka akan abin da suke shirki da shi. Wanda ya nuna kenan akwai wani abu da zai faru na canja ba kawai duniya ba, alkaun gaba ɗaya Allah zai canja shi, ya yi sabon taurari, ya yi sabon koma me za a yi sabo, sannan a yi sabon ƙasa, a fitar da mu daga wannan sabon ƙasa da kuma sabon jiki wanda yake ruwa sama za a yi mutane su tsiro kamar yadda masara ke fitowa, haka za a fito. Lokacin ba maganan haihuwanka za a yi ba. In ka tashi a wannan zamanin, abin da kake faɗa nafsi nafsi nafsi, raina raina raina. Saboda haka me kai ma ranka tanadi tun yanzu? Allah ya taimake mu. Kun ga abin da yake faruwa a ƙasashen nan, in duk wanda hankalin shi bai tashi ba, duk wanda hankalin shi bai tashi ba, akwai sauran rashin imani tare da shi. Wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole la ta'khuzanna ala yadi zalim wa la taqharannahu ala al-haqqi qasran. Dole sai kun tabbatar da shi akan gaskiya. Wallahi kuma in kun bar azzalimi yana zaluncin shi a hankali a hankali, zalunci shi tabbas zai zo ya same ku. Abin da ya bayyana gare mu, wayannan mutanen tare da haɗin kan mushrikai ƙasashen Larabawa ake yi. Na kira su mushrikai domin Allah ya ce wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya zubince su a cikin ku yana cikin su. Kuma yanda muka ga suke yi ma malamai yanzu, duk wani malami a ƙasar su ko dai ya hijira ko dai ya shiru. To kada mu yi fata irin wannan abun ya shigo muna ƙasa, ƙasan da yake Allah ya muna yawa a nan, kuma Allah ya ba mu ikon mu faɗi abin da za mu iya faɗa. Saboda haka mu haɗa kanmu mu ga cewa mun yi abin da zai yarda da Allah da kuma zai kawo mana sauƙi a rayuwarmu. To yau Allah ke cewa walaƙad arainahu ay absarna fir'auna. Kuma Allah ya ce lalle mun nuna wa fir'auna ayatina kullaha, duka ayoyinmu, kullaha dukansu, yani tis'a, Nan Allah na gaya mana ma nan gaba za a nuna mishi wasu ayoyi. Fa kazzaba biha, sai Fir'auna ya ƙaryata da wannan ayoyin, wa za'ama annaha sihr. Duk an zo mai da abu zai ce sihiri ne. Wa aba, kuma ya ƙi yadda an yuwahhida Allah ta'ala, ya kadaita Allah shi kadai, kuma ya ƙi yadda ya sake bani Isra'il, domin abin da aka zo mishi ma da shi, ya san cewa Allah ubangijin shi ya aiko Musa da Harun ya sake ya ba su bani Isra'il, ya fitar da su daga kunci da azabar da yake musu. Wayannan bani Isra'il ɗin nan fa kakanninsu ne fa Allah aika annabi ya tsirar da su daga zaluncin Fir'auna. To yau gashi suna irin musibar da Fir'auna ya yi makakanninsu, su kuma gashi sun zo suna yi wa mutanen Falastin irin shaka wanda yake kamar wato baya ba ta yi kyau ba. Muna fata mu kuma Allah tsare mu na zuriya, Allah tsare wannan al'umma Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta fada ga irin wannan abun da ya samu bani Isra'il. Saboda haka sai ƙaryata da wayannan ayoyi, kuma ya ƙaryata ya ƙi ba da bani Isra'il zuwa ga manzon da aka aiko zuwa gare shi. Qala aji'tana.
قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسحرك يا موسى.
Qala aji'tana, abin da Fir'auna zai ce mishi, shin ka zo mana ne litukhrijna, dan ka fitar mu min ardina, daga ƙasar mu Misr, wa yakunu lakal mulk fiha, ya zama kai ne kake da mulki a ƙasar Misra, amma da me kake so ka fitar da mu? Bi sihrika ya Musa, lokacin da ya nuna mishi ayoyi, ka zo da sihirinka ka fitar da mu daga ƙasar mu, tukhrijuna min ardina. Kamar yanda su ma yanzu abin da suke so Falastinawa su fitar da su daga ƙasar su. Shi yasa muke tsoro abin nan da ke faruwa. Wannan shugaban America da ya wuce, sai da ya zo kwana biyu kafin ya tafi, ya ce shugaban Isra'il da ya same shi, da ya je ƙasan Isra'il ya mai jajen abin da ya same su, an kama mutane, sai da shugaban Amerika ya je Isra'il ya mai jaje. Mu mutanen nan Falastinawa an kashe wajen dubu nawa, 400,000 da wani abu. Wani musulmi, wani shugaba ya je ma ya musu jaje akwai? Da ya je musu jaje shine shugaban Isra'il, wa la'anatullahi alaihima, ya ce wai za su yi carpet bomb, wato a yinka jefa bama-bamai a ƙasar yadda komai zai mutu, komai. Shine shugaban ƙasar na da ya ce a'a, ba zai yi haka ba. Sai ya ce to ai kuma Amerika kun yi. Sai ya ce eh to ai shi sa aka yi abu na United Nation don a zauna lafiya, don zaman lafiya, shi sa aka United Nation. To wannan musulmai Amerika suka ce tun da shi wancan ya kasa a tsayar da yaƙi, sun ɗunguma wai za su mara ma shi na yanzu nan baya, domin ya ce shi zai tsayar da yaƙi. Amma an samu wani haziƙin mutum, ko mai Hassan Mehdi ne ake kiran shi, ko na ba haziki, eh? Mutum ne ya karantu, ya san siyasar duniya, yake cewa musulmi za ku yi da na sani, musulmi za ku yi da na sani, shin bai ishe ku ba abin da wannan yake furtawa game da ƙiyayya da musulunci? Maƙiyin musulunci ne kuma ya furta, wai duk da haka za ku zo kuma ku ce ku zaɓe shi? Kuma musulman suka yi gangami suka tabbata ya ci. To gashi nan yanzu, to shin za su ci gaba da wannan carpet bombing ne su sun kare wannan dangi? Domin mutumin maƙiyin musulunci ne na muntaha. Haka musulmi za su tsaya, ba abin da suke magana sai faɗa, wancan na faɗa da wancan, wannan na riƙiya akan musallamat, abin da aka sallama. To tsaya ka ji, ko ma kai menene? Allah ya ce wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Akwai wanda ke musu wannan aya? To me yasa kuke faɗa? Ku zo mu ga karafunan da kuke yi. Ba kwa yi, kuna ta musu banza.
Wa anzalna al-hadid fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi. Ina mai kere-keren? Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Wurin itisam ɗin da igiyar Allah. Saboda haka in ka san ka kwaso kayan da zai hana musulmi su haɗu, a je kayanka a waje gidan musulmi. Misali ne, mutum uku suna ɗaki ɗaya sun yi haya. Wannan yana sayar da kananzir, wannan na sayar da itace, wannan na sayar da ashana. Kuma kowa ya dawo daga kasuwa, a cikin ɗakin nan zai shigo da kayan shi ya yi kuma abin da zai yi. Shin za a zauna lafiya? Amma da za a ce mai ashana ka ajiye ashana ka waje, mai itace ka ajiye itacenka waje, mai kananzir ka ajiye kananzir ɗinka a waje, ba za a samu zaman lafiya ba? To haka musulunci yake, kowa ya ajiye tarkacen shi. Kun san mai tarkace? Shine abin da ba musulunci ba. Ka ajiye shi, mu zo mu haɗu. Shine Allah ke faɗa, duk shine risalar nan, duk komai da kuka gani. Kun ga abin da aka ma Bani Isra'il, Fir'auna, shine wannan fara'ina na wannan zamani suke wa ƴan uwanmu a musulmi muna gani. Kuma ƴan uwan nan musulmi da muka ƙyale su, akwai kuma wanda ba musulmi ba, masu tausayi, masu jinƙai, su ne suke muna kuka. Bolivia ƙasa ce ba ta musulmi ba, suka kira ambasadan Isra'il suka kore shi. Me yasa 'yan siyasan mu ba za ku gaya wa president ya kira har da kiristoci ya ce ga Bolivia ba ƙasar musulmi ba ne, amma ba su yarda da zalunci. Ga South Africa ba ƙasar musulmi ba ce, amma ba su yarda da zalunci, sun kori Israel president, ambassador. Me yake yi to a ƙasar nan Najeriya? Me Israel ambassador yake yi a Najeriya? Me yake yi? With genocide in their hands. Kuma za su ci gaba. In kuma mu fara yanzu muka fara nuna musu yatsa cewa musulmi fa sun fusata, to za su yi sai sun gama da wayannan mutane. Kuma sun gama ba can ba, kusan ƙasar nan cike take, cike take da arziki da ma'adinai. In sun kare da wayancan ku nan share ku za su yi daga ƙasar nan su ƙwace ma'adinai. Dan mu ba sa ganin mu da ma wani abu, kaman kiyashi ne, kaman ka sa shaltus kana kashe kiyashi a gidanka haka. Saboda haka dole mu haɗa kanmu, Allah ne ya ce mu haɗa kanmu, sannan kuma maslahan mu ce. Ban ga abin da yasa za mu yi ka faɗa muna rikici ba. Allah shirya da mu. Saboda haka ya ce ya zo ne cire su daga ƙasarsu. Ashe kenan Fir'auna ma ya san menene magana a cire mutum daga ƙasar shi. Musa, ka zo da sihiri domin ka ƙwace mulki, ka ƙwace ƙasar nan Misra, ka zo ka mulke ta, mu kuma ka mai da Musa ne ware. Wato shine tuhumar Fir'auna. To fala na'tiyannaka.
فلنأتينك بسحر مثله فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
To sai Fir'auna ya ce fala na'tiyannaka bi sihrin mithli, lalle lalle za mu zo maka da sihiri irin wannan da ka zo. Wai sanda ta koma maciji, a hannunka ya koma fari, a za mu zo maka da sihiri irin shi, mithlihi, irin wannan da ka zo da shi za mu zo da shi. Wannan yana da muhimmanci domin wasu duk an zo ayoyin nan Allah ya zo ya bata sihiri, wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ya nuna sihiri ba komai ba ne, wani siddabaru ne ake yi ma ido. Afata atuna sihra wa antum tubsirun, siddabaru ake maka ido, amma hakika babu shi. Amma duk da haka malaman kuma Ahlus sunna su ce ai sihiri hakika ne. To su waye rabbul alamin? Wallahu khaliqu kulli shay, Allah ne mai halitta. Su ce a wai za a iya shuka kaman dan kwayan masara, a shuka shi yanzu nan ya fito, masara ta fito, kuma a ce a yanzu wai akwai mai sihiri da zai iya haka. Shin an akwai mai sihiri da zai iya haka, shin Fir'auna ba ya aika a nemo su ba? Ba a nemo shi ba sai masu dibara.
Kun ga abin da ke halaka mu alamul Islami, aqidan ma ba mu da ita. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut. Yu'minuna bil jibt. Umar bin Khattab ya ce al jibt ya da sihir. Nuna mu wanda bai yi imani da sihiri ba. To su Yahudu din da ake magana Haruta wa Marut, ba ruwansu da wani Haruta da Marut. Sun gane ƙarfin nan sai dai su koma ma Allah, sai kuma su nemi mutane su taimaka musu. Ba maganar sihiri ba, ba maganar sihiri, jiragen sama ne, missiles. Kamar yadda Annabi ya ce ala alquwa ram arram missiles. The economic power block economy. Sannan kuma Union, United States, European Union, United kaza. Mu ga mu na ashtat, firaq. Mu ne aka ce wa tasimu, amma su ne suke itisam. Mu ne aka ce wa anzalal hadid, amma su suke sarrafa hadith. Mu ne aka ce iqra, amma su suke karatu. America an ce akwai university sun kusan ko 5,000. India da take tasowa wajen 6,000. Amma in ka hada duk university da ke alamul Islami da ke za su kai 500. Muna karatu? Ba mu karatu. Ummatu iqra la taqra. Ummatul hadid laysa laha hadid. Ummatul izza ba izza sai zul. Cikin haka muke, kuma malamanmu ne. Kuna ima gashi nan aya daki daki Allah ya ba mu labarin Fir'aun yana maganan shi ma lana'tiyannaka bi sihrin mithlihi, irin wannan sihirin da kake yi za mu zo maka da shi. To yanzu za mu gani shin Fir'auna zai iya zuwa da shi? Zai iya? To amma wasu malamai suka ce a'a, ai Fir'auna bai san ainihin sihirin aljannun nan ba, bai iya ne, bai sani ba ne. Wai kuna ji Fir'auna in akwai wani sihiri ko ina yake ba zai nemo shi ba? A'a, ai akwai wani iri ana sihir anwa. To ai malaman kenan. Shi to gashi nan da mun dukufa muna kere-kere, mun dukufa muna engineering, architecture, medicine, agriculture, da za mu zama kamar yadda muke. Amma ba mutane sai lalube, sai musu, sai rikici akan abin da ba rikici. To ya ce zai zo da sihiri mithlihi yu'ariduhu, za mu zo da sihiri irin naka wanda zai yi maganin shi, zai narkar da naka. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, saboda haka ka sa muna yini, ka sa muna lokaci, musaru lidhalika, a haɗu lokacin da za mu zo maka mu ma da namu sihiri. La nukhlifuhu nahnu wala anta makanan, mu ba za mu saba mu wannan lokacin ba, maw'idin a wannan alkawalin, wala anta kai ma ba za ka saba ba shi ba. Makan mansub bin naz'i khafid fi makan suwa koko suwa, wuri ne bidammi awwalihi wa quri'a bi kasrihi, ay sawa ay wasatan tastawi ilayhi masafatul ja'i min at-tarafayn. Za mu zo makanan suwa, kamar yadda turawa suke cewa level playing ground, level playing field. Fili ne wanda duk wanda zai zo, wani ba tudu wani ba gangara, fili ne za mu zo mu haɗu da ku kamar stadium. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka ba mu maw'id, ba za mu saba ba. To kun ga a shu'ara Allah ya ce qalu arjihu akahu wa ba'ath fil madaini hashirin yatuka bi kulli saharin alim. Fir'auna da ya ce a sa maw'id, sai ya aika fil mada'ini hashirin, mada'in mudun, manya-manyan garuruwa, hashirin aje a tattaro mishi, a tattaro mishi masu sihiri. Kuma aka je aka tattaro, aka tantance, aka zaɓi wayanda suka fi ƙwarewa. Kuma sahar mai yawan sihiri, ba wai wanda zai zo kawai so ɗaya ba, alim ko masani, masani.
Eh? Kawai na gyara. A samu masanan masu sihiri sosai, a zo a buga a gani. Za mu zo maka da irin abin da ka zo da shi. Ƙwararru wanda suka ƙware a sihiri. Wai duk ayoyin nan, afala yatadabbaruna alquran? Kuma za mu zo ku ga wato abin da ke hana mutane shin ƙisas, in an sa tatsuniya cikin Kur'ani shikenan sai narke ayoyin, sai a yi kabin tatsuniyan, mutane suna dariya suna mamaki. Amma Kur'ani ya yi bayani dilla dilla yadda zai fitar da mu daga wannan kunci, yadda za mu gyara aƙidan mu, yadda za mu yi duka abin da ya kamata ya ba mu izza. Amma ina? To me ya ce? Qal.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
To qal Musa, Musa sai ya ce mishi maw'idukum, to maw'idi da muka yi da ku yawmuz zina, ranar qawa, yawm eid lahum yatazayyanuna fihi wa yajtami'un. Domin Musa ai a nan gidan ya tashi, a fada ya tashi, ya san komai, ya san tare su. Yace a samu ranar idi, ranar idi su yawmuz zina, ran da ake kawa kowa ya fito. Domin in an yi wannan abun insha Allah ranar ne za a kare duk abin da za a yi. Wa an yuhshara an-nas yujma'u ahlul misra duhan, yani waqt lin-nazri fihi ma yaqa, domin kowa ya gani, domin lokacin hantsi ya fi daɗi, ba zafin rana da zai hana mutane sukuni, sannan kuma babu duhu da zai hana wani ya gani. Lokacin shi ne zaka fito waje sosai kaga abin da ake yi. Fatawalla fir'aun.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى.
Fatawalla fir'aun, sai fir'auna ya juya, ai adbara, fa jama'a kaidahu, ya tattara duk kaidin da zai iya, ai zawi kaidihi min as-sahara, aka je aka zo mai da ƙwararrun masihirta. Thumma ata bihim al-maw'id, har sai aka tattara su aka zo lokacin da za a yi gwaji a gani. Qala lahum Musa.
قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
To Musa kusan manzo ne, saboda haka sai ya fara da psychological war, ya fara musu wa'azi, ya fara tsorata su da su Allah, dan ya san abin da zai kare za su ga kudurar Allah. Saboda haka ya fara musu wa'azi. Duk wanda ji aka ce mace ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ko ya yake, sai jikin shi ya taba. Qala lahum Musa wa hum 72, wato su 72 ne, ma'a kulli wahidin habl wa asa, kowane gashi ya zo da igiya kuma ya zo da sanda, kowa da igiya da sanda. Shi kuma Musa ya zo da sanda. Wailakum, bani ya tabbata gare ku, ai alzamakumullahu alwayl, wato bani ya tabbata gare ku, ko Allah ya lazimta muku wato azaba. La taftaru ala Allah kadhiban, kar ku kirkiro ƙarya akan Allah, bi ishraki ahadin ma'ahu, wato kun shirkin Allah tare da wani, ko tarayyan Allah tare da wani. Fayushitakum bidammi ya wa kasriha wa quri'a bi fatiha ay yuhlikuhum. Fayushitakum wani hatta Allah kuma ya zo ya halaka ku bi azabin, da wata azaba min indihi, daga wurin shi. Wa qad khaba, lalle duk wanda yawa Allah ƙarya khaba khasira, yayi hasara. Yani iftara shine kazaba ala Allah, duk wanda yawa Allah ƙarya to lalle ya hasara. Sai ga musu ku ji tsoron Allah, duk wanda kirkiro ƙarya Allah zai shafe shi da wata azaba. Saboda haka kun ga kenan ran da za su gane cewa daga Allah ne wannan wa'azin zai yi aiki. Fatanaza'u.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا النجوى.
To fatanaza'u bainahum, fatanaza'u amrahum, sai kuma suka yi jayayya tsakaninsu, bainahum fi Musa wa akhihi, game da Musa da ɗan uwan shi. Wasarun naja, suka ɓoye wannan ganawa da suke yi, ai alkalam bainahum fiha, suka ɓoye magana tsakaninsu. Tsakaninsu ma kafin a fito sai da suka fara tanazu. Daman shi tanazu'in nan Allah yake ce mana Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Tanazu', jayayya da rigima shine ainihin abun da ke kawo rashin cin nasara. Shi yasa duk lokacin da kaga al'umma jidali ya shige ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadal. Mutane ba su taɓa bacewa ba bayan sun kasance akan hanya sai an ba su jidali. To kun ga jidali nan da kuke gani tsakanin malamanmu ba alama ce ta, wato alama ce ta wato mugun ciwo. Kamar likita ne ya gane akwai kansa. Jidali, in kaga malamai na jidali, domin hankalinsu yanzu duk ya ɗauke wurin jidali, maimakon su duba abin da zai amfani al'umma su gyara al'umma, suna can suna jidali. Abin da aka rawaito cewa a Andalus lokacin da Turawa na kama Andalus gari bayan gari, gari bayan gari, malamai suna can suna musu irin musu nan da ake na a hadisul ahad, zan ne ko ba zan ba, wanne kawo wanne kawo hujja ai ta yi ko. To Turawa suna kama kasan Spain, Cordoba da sauransu, duk ƙasar musulmi ne. Har yau akwai asar na musulmi da abubuwansu. Gashi Turawa sun fito daga wurin na can arewa, daga wajen Faransa, suna shigowa suna kama gari bayan gari na musulmi. To su malamai me suke yin hujja, suna debate. Wai mace in gashi ya fito mata a gemu me za ta yi? Wasu malaman su ce ta aske, wasu kuma su ce a ai akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce menene ka ku yanke gemu, aful liha, ku bar gemu. Hadisi ya ce ku bar gemu, kuma hadisi ya ce la'anallahu mutarajjilati minan nisa. Wanzu ce ai to ta yi kama da namiji, hadisi ya hana mace ta zama namiji. Wani kuma sai a hadisi, kun gane hadisi ne ko? Wato hadisan nan in ba ku mai da hadisai wurin malaman hadisan farko ba wanda suka tantance mu riƙe, wanda suka yi watsi da shi mu yi watsi da shi, rikicin da ke cikin hadisi ya halaka mutane da yawa. Ibn Wahab ya ce ya kusa ya halaka ba da ban Malik da Laith su suka tsirar da shi daga halaka. Mene ya ce? Akthartu min alhadith fa hayyarani. Na yi wata hadisai suka ruɗa ni, ɗan motar da ni, na ruɗe na rasa komai, amma waye tsirar da ni? Ya ce Malik wa Laith. Sai in je wurin Malik in ce kaga wannan hadisi da wannan hadisi na ruɗe. Sai Malik ya ce khudh hadha wa da hadha, riƙe wannan kamar wancan. Ya je wurin Laith ya ce riƙe wannan kamar wannan. To yanzu babu Malik babu Laith, kuma sun tada ƙurar hadisai. To ina Laith, ina Malik inda zai ce khudh hadha wa da hadha? Akwai? Domin me? Mu muna da Malik din, dama mun ce wanda Malik ya tantance su muke yi ko? So muna ɗaukan wanda Malik ya tantance, amma su a'a, Malik laysa bi hujja, in hadisi sahha anin nabi shikenan, ba ruwanmu da maganan Malik wala Shafi'i. Kun gane mutanen? Kuma suka rude, kuma suka rudar. Sun rude sun rudar, a hali gashi musulmi ana cin mu da yaƙi. To yanzu Andalus gaba ɗaya kakaf an kore musulmi. Kuma maganin shin har yanzu in mace gemu ya fito mata akwai solution? Har kaburrukan sahabbai da tabi'ai, kaburrukan aka ce a tona su a zuba su cikin teku, dukkan jikokinsu da su ce akwai kabarin babanmu. Ya faru Andalus, gashi kuma yana faruwa a Gaza yanzu, ana kashe musulmi muna ci muna musu. Ko nan in ba ƙoƙarin shiga dajin nan da ƙoƙarin lalle wannan wutan a kunne a kashe wutan nan, wutan kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'una fil ardi fasada. Yaƙi ne aka kunna shi tsakaninmu, mu kashe juna, mu azabta juna. In mun kare kuma daman ga ma'adinai shi suke so su kwashe, ba abin da ya dame su. Kwanan nan dai labari ya zo, ɗan Congress a America ya ce ai su ne bayan Boko Haram.
To wanda ya ce yana bayan Boko Haram, to min babi aula ma ya zama bayan bandit, ko ba haka ba? To ana cutar mu muna gani. Allah shirya da mu. Saboda haka fatanaza'u bain amrahum, su kansu suka fara munaza'a. To tun daga nan ka san lakasu ta kare. Qalu.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى.
To qalu, abin da dai Fir'aun nan ya faɗa shi ma suka fara raddadawa, wato magana ta shiga jama'a. Qalu li anfusihim, suka gaya wa junansu, wato in hadhani, wannan inna ko inna ne mukhaffafa, wato lalle wa'annan guda biyu, wa huwa muwafiq lil lugha, wannan ba matsala a lugha, ya ce la sahira ne, wayannan biyun nan masihirta ne, yuridani an yukhrijakum, suna son su biyu su fitar da ku min ardikum, daga ƙasar ku, bi sihrihi ma, da sihirin su su biyu suna so su fitar da ku daga cikin kuma, wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, kuma su tafiyar da tariqa hanyar ku al-muthla wadda ke tafi cancanta, ay amsal bima na ashraf, wadda tafi daraja, ay bi ashrafikum, wato suna so su tafi da mutanen ku da suka fi daraja, bi mailihim ilaihim li galabatihima, domin ku za su ci nasara. Abinda suke so kenan, suna so su tafiyar da ɗariƙa ku, hanyar ku. Kun ga ɗariƙa daman shine ɗariƙa, daman shine hanya, ɗariƙa hanya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi bil kitab, kuma ya aiko shi bis sunna. Wannan sunna ita ce tariqa muhammadiyya. Shi yasa Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ita ce tariqa Muhammad. Ba mu bukatan tariqan wani, sai da jingina tariqa zuwa gawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ita ce tariqatul musla a wurin musulmai. To amma nan su suna so su ce su ƙara taimakawa kansu cewa mu tsaya mu dage mu samu nasara, in ba haka ba yana so ya tafi da hanyar ku, nizamin ku. Kun ga duka nizamin daula zai faɗi, kowa za a yi inkila, za a yi revolution, za a yanta mutane bayin da aka danne da sihirinsu. Mutum biyu suka zo, ɗaya da sanda, ɗaya kuma yana taimaka mishi. Kuma ga su sahara ɗin sun taru, ga su da yawa, mutum 72, kowa da igiyar shi daban da sandar shi daban. Kun ga sanda 72 da igiya 72 akan mutum ɗaya da sanda, mutum biyu da sanda ɗaya. Fa ajma'u kaidahum.
فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا وقد أفلح اليوم من استعلى.
Ajma'u. To fa ajmi'u kaidakum, saboda haka da suka ce da ya zo ya shirya moto, ku tattara dukan kaidinku min as-sihr bi hamzatul qat wa kasr al-mim min ajma'a an ahkama wa quri'a bi hamza wasl. Fa ajmi'u kaidahum, saboda ku tattara duk kaidi. Kun ga tun ko ina Allah na cewa kaidi ne, shi sihiri kaidi ne, makirci ne. Thumma atu saffan, kuma ku zo kuna mustafina, ay hali mustafina, wa atu saffan, ku zo ku 72 gaba ɗaya a sahu ɗaya, ku zo gaba ɗaya. Kusan in an ga jama'a shi ma kanshi sihiri ne. Kaga jama'a sun taso ma shi kanshi yana sa ido ya abun nan. Kamar da Allah ce abun nan yarawnahum mithlaihim ko ra'ayal ayn. In kun ga abu da yawa to yana ƙara firkitar da mu, saboda haka ku zo gaba ɗayan ku, ku zo ɗaya. Tayyib, faddal. Qalu.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
To da suka zo suka ce qalu ya Musa, kai ya Musa, ikhtar, ka zaɓa. Irin su nuna suna da confidence, irin kai mun baka chance ka fara.
Imma an tulqiya, ko dai ka jefa sandanka, asaka, awwalan, wa imma an nakuna awwala man alqa, ko mu zama mu ne muka fara jefawa asana. Mu duk ɗaya ne wurin mu, a shirye muke, ko ka fara ko mu fara, duk ɗaya ne a wurin mu. To shikenan. To sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. Nasiha meɗen hannde masadiri shari'a alqiyas. Modibbo windonoyi on ko wi'ata qiyas. Ya ikhwati, ya onon bandiraaɓe am. Kama qulna, bono non no min mbi'i kenya, innal jahala nasi, siya andugo bannuɗum aduna bi masadiri shari'a, dow ko shari'a waddu e majjum, ummu tashari'i khasatan fi hadha albaladi, musamman nder ndi gari kade, sababa mazida min tafarruqi, ɗum ɓeydi sendirgo duniya, henduki ko e duniya. Hatta asbaha annasu fi shitatin min amrihim, hal aduna laati eɓe ɗon cendi nder al'amari maɓɓe ɗum diina, ma'a nahyi shari'ati min at-tahazzubi wat tafarruqi. Natakallamu al-yawma anil qiyasi, modibbo hannde en metay dow ko woni qiyasi, ka masadiri rabi littashari'i al-muttafaqu alayhi bayna ahli sunna wal jama'a, ko e waɗi ittifaqi hakkunde ahli sunna wal jama'a, wa yati alal tartibi rabi'a ba'da al ijma', ɓaawo ko modiɓɓe mofti dow majjum. Qala Allahu ta'ala, Allah laamiɗo wi: fa'tabiru, paami, ya ulul absari, ya onon marɓe giiɗe, marɓe basira. Wal i'tibaru yaqtadi uburul hukmi min makanin ila makanin. To kuma kanjum e ɗum umminoya wokka kiita yaaki wokka kiita. Wa min jihatil qiyasi ma rawa Buhari an Ibnu Abbasin anna imra'atan, ko en heɓoyi daga Buhari, o wi anna imra'atan, goɗɗo debbo, ja'at, o wari, ila nabi, to annabijo sallallahu alayhi wa sallam, faqalat, o wi: inna ummi nazarat an tahujja, madujo am waɗi alkawal no yahi waɗa kuugal hajji, o yaha o hijja. Fa matat, amma o maayi, qabala an tahujja, faki o hijja. Afa ahujju anha? Sey o wi shin emi woodi hal mi yaha mi hijjanamo? O maayi o hijjaayi, kuma o waɗi alkawal mi yaha mi hijjanamo. Qala, sey lilaaɗo wi: na'am, e hujji anha, njaha ngaɗanamo aiki, njaha kijjanamo, ceniɗo no windanaymo baraji bano kanko waɗi. Ara'ayti, shin a yi'aayi, law kana ala ummiki daynun, da a wi'a en ɗon tokka madujo maɗa nyamaande, a kunti qadiyatahu, shin a wawata yoɓankimo? Neɗɗo madujo muɗum maayi, in tokka on nyamaande, kuma e woodi ceede ɗe yoɓantamo, yetta yoɓanamo? Qala na'am, sey o wi mi yoɓanaymo. Fa qala, sey o wi: faqdullaha allazi lahu, to joɓe ceniɗo ko woni ɗum muɗum. Fa inna Allaha ahaqqu bil wafa'i, ceniɗo kam ɓuri haanuki e yoɓa um ko e waɗani um alkawara. Qala Qarafi, sey Qarafi wi fi sharhi Tanqihil Fusul: wa hadha min huwa ainul qiyasi, ɗum kanjum woni ainihin qiyasi. Sey modibbo wi: hadana Allahu, ceniɗo heɓtinay, wa iyyakum, e onon, lima yuhibbu wa yarda, dow ko o yiɗi kuma o jaɓi majjum, insha Allahu gadan. Modibbo wi to Allah jaɓi.